Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta cika hannu da tsawon ministan samar da hasken wutar lantarki Injiniya Saleh Mamman a bisa zarginsa da wawushe kuɗaɗen ma'aikatar da ya jagoranta a baya. A yayin da ake ci gaba da sukar juna tsakanin gwamnatin Kano da kuma kwamitin karɓar mulkin jihar, takaddama ta kaure tsakanin gwamnatin APC mai barin gado da kuma ta jam'iyyar PDP mai jiran gadon mulkin jihar Zamfara kan zargin wuce gona da iri da kwamitin karɓar mulki yake. Da alamu kalaman tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna, Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari yayi kan batun shugabancin majalisa ta goma, bata yi magoya bayan jami'ar APC jihar Kaduna daɗi ba, wadda suka ce komin lalacewar naka naka ne.
Muna kira a gare shi domin ma doka ta ba mu dama mai kira a gare shi ya zaɓi abin da muke so.
'Yan siyasa na ci gaba da tauna gauta.
Yau an zo an fitar da su da ƙarfi, an ce wannan wuri an siyarwa da ɗan gidan gwamna.
Duk abin da aka ce Allah alƙalanci an gama, ba mai hukunci in ba Allah ba kuma.
Ina sanar da gidan gwamnati da jami'an gwamnati da duk wani SA da kwamishinoni na gwamnati ya kamata su fara ɗaɗɗaura kayan su far gidan gwamnati.
Masauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta. Shirin jika maka lamaran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Da alamu dai takaddama ta kaure tsakanin gwamnatin APC mai barin gado da kuma ta jam'iyyar PDP mai jiran gadon mulkin jihar Zamfara bayan zargin cewar kwamitin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado na wuce gona da iri akan irin aikin da yake gudanarwa a halin yanzu. Gwamnatin APC dai ta yi zargin cewa ƙananan kwamitoci na zuwa ma'aikatan gwamnati suna yin bincike tare da karɓar bayanan sirri, wadda a cewar gwamnatin yin hakan tamkar cin amanan kundin tsarin mulkin ƙasar nan ne. A da haka a cewar kwamishinan yada labarai na gwamnati mai barin gado Malam Ibrahim Dosara, kamata ya yi kwamitin su daina abin da suke yi tunda dai yan kwanaki suka rage wannan gwamnati ya sallama da madafun iko, sannan su yi dukkanin binciken da za su yi. Amma daidai wannan lokaci da gwamnati ke shirin sallama da madafun iko ana irin waɗannan binciken kwakwaf bai dace ba samsam, kuma babu abin da ya kamata a yi rufa-rufa tunda dai nan gaba kaɗan gwamnatin za su karɓe ta kuma su yi binciken da suke so. Amma dai a daidai wannan lokaci abin da suke haramun ne kaɗan. Irin wannan sa'in sa da ke faruwa tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma mai jiran gadon mulkin jihar Zamfara, kusan za a iya cewar hakan na faruwa wasu jihohin Najeriya, musamman ma a jihar Kano da kwamitin karɓar mulki ya zargin cewar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ce fanar da wasu kadarorin gwamnati ga iyalan gwamna mai barin gado, da kwamitin karɓar mulkin ya ce yin hakan tamkar cin amanar talakawan jihar Kano ne. Dr. Baffa Bichi shine shugaban kwamitin, ya yi ƙarin haske akan zargin aika-aika da suke wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Mun zo wannan ofishi da aka fi sani da ofishin due process daga kwamitin bankaɗo gidaje da kayayyaki na hukuma na al'umma da wannan gwamnati mai shiɗewa take sayarwa da 'yan lelanta ko take mallakawa kanta a matsayin kyautar barin gwamnati. Mun sami labari cewa wani abin takaici daga cikin abubuwa na takaici da ba sa lissafuwa da wannan gwamnati take yi shine wannan wuri an zo ma'aikatan da suke cikin wannan wuri ma'aikatan gwamnati jiya jiyan nan an zo an ce dole sai sun fita. Sun yi kamar suna ƙoƙarin fita, yau an zo an fitar da su da ƙarfi, an ce wannan wuri an siyarwa da ɗan gidan gwamna. Wannan wuri da fike bayan mu public procurement office da aka fi sani da ofishin due process. Wannan siyarwa da ɗan gidan gwamna da aka yi ba wannan wurin ne kurin aka siyar masa ba, a garin nan an siyar masa da wurare na gwamnati sun fi 100, sun fi 100 duk mun sani, kuma dukkaninsu kowa ya sayarwa ko me yayi da su ba shi kaɗai ba. Sai mun ba wa gwamnati mai shigowa shawara ta karɓe waɗannan wurare, saboda wuraren al'ummar jihar Kano ne, wuraren hukuma ce, babu wani mahaluki da zai mallaka wa kansa kayan al'ummar jihar Kano mu zira masa ido mu ƙyale shi. Wannan kwamiti na bankaɗo Kadarar gwamnati da aka salwantar na bankaɗo gidaje da filaye na gwamnati da mutane suka mallaka wa kansu, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bibiya ko ina aka yi, ko waye ya yi, kowa aka bawa, ko waye ya saya. Za mu tantance wannan wuri. Abin takaici, wurin nan an yi masa farashi ya kusa miliyan 500, amma an siyarwa da ɗan lele naira miliyan ƙasa da naira miliyan 10, shi kuma har ya sayar ya karɓi awalaja a hannun wani. Wannan zalunci ne da rashin imani. Wannan daidai yake da yi wa al'ummar jihar Kano da kadarar jihar Kano ta'addanci. Gwamnati mai shigowa za mu ba ta shawara a matsayin kwamitin bankaɗo wannan ta'annaci, za mu ba gwamnati shawara cewa duk wanda aka ba wa an ba shi iska, duk wanda aka siyarwa ya siya an ba shi iska. Kuma ba wai za a karɓe wannan dukiya ta al'ummar jihar Kano daga wajensu ba ne, a'a, sai mun kai su an hukunta su a kotu saboda ƙasar jihar Kano da suke ƙoƙarin su yi, saboda ta'addanci da dukiyar al'ummar jihar Kano da suke yi, saboda mayar da kayan al'umma kayan su.
Dr. Baffa Bichi kenan, shugaban kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NPP a jihar Kano. Mule ga rikicin shugabancin majalisa ta 10 da yanzu haka batun ya ɗauki sabon salo tun bayan bara da Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari yayi a shirinmu da ya gabata, na cewar baya goyon bayan Honorable Abbas Tajuddin ya shugabanci majalisa ta 10. Ashe waɗancan kalamai nasa ba su yi wa mutane irin su Ubaidullahi Tati ikon Allah daɗi ba, da ya ce naka fa sai naka, kuma magana ta gaskiya Shiroma ya riga ya saki layi. Duba da irin gudumar da Honorable Abbas Tajuddin ya bayar a majalisu daban-daban da su gudana a baya, kuma kowa ya san cewar Honorable Tajuddin ƙwararren ɗan majalisa ne, a da haka suna fatan ya shugabanci majalisa ta 10.
Wannan abu in ka kalle shi abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni ma mun samu wannan dama, to ma amma a siyasance wannan daman sai yanzu muke sare za mu samu. To muna godiya da wannan yanayi da kuma wannan dama da al'umman jihar Kaduna gabaki ɗaya mu kwata, muna godiya. To ya zama wajibi mai kira ga duk wanda yake ganin cewa shi yana ganin wannan abu bai kamata ba, to mu a wurin mu al'umma da muka yi wannan zaɓe, musamman al'umman jihar Kaduna 'yan jam'iyyar APC, su suke buƙatan wannan abu. Kuma wayannan maganganu da shi musamman tsohon ɗan majalisar jiha speaker yayi, to gaskiya ba yi da yawun al'umman jihar Kaduna ba ne. Mu a matsayinmu na 'yan kishin jam'iyyar APC kuma 'yan jihar Kaduna muna buƙata, kuma muna kira a gare shi da gaggawa da ya yi haƙuri ya janye, domin dama ne dokan ƙasa ce ta bashi dama a matsayin shi na zaɓaɓɓen ɗan majalisa ya zaɓi wanda yake so. To mu a matsayin mu kuma na al'ummar jihar Kaduna muna kira a gare shi, domin ma doka ta ba mu dama mai kira a gare shi ya zaɓi abin da muke so. To a wannan ƙarƙashin wannan gaba muna kallo da wa'insu dalilai, dalilan wanda yake na cancanta, wannan shi Abbas Tajuddin ya cancanta an ka ɗauka a matsayin shi na wani ɗan majalisa wanda yake yanzu a karo na huɗu, kuma muna sa rai amma duk wani kabli da ba'adi na majalisa ya sani. Akwai kalaman da ya yi, wayannan kalaman muna gani a matsayin shi ma na sabon ɗan majalisa kuskure ne, wanda Abbas Tajuddin gogaggen ɗan siyasa ne kuma gogaggen ɗan majalisa ne.
To amma Tati, ba ganin wannan rikici ne na su 'yan majalisa su yi su ta iya suna ganin shi Tajuddin yana da wasu lamu'o'i, musamman ma ana ganin cewa bai kware wajen yin ya tashi gabatar da kudiri a zurin majalisa ba, sannan mu'amalarsa da sauran 'yan majalisa kamar akwai lam'a, ba zai iya jagorancin majalisa ta 10 ba.
Idan akwai lam'a tsakaninsu da 'yan majalisa, to ba sabon ɗan majalisar da bai shiga majalisa ba ne ma zai zo ya kawo wannan lam'a. Da musamman shi Bashir Birnin Gwari bai ma shiga majalisa ya san menene ake ma a cikin majalisa ba.
Amma ai ya shiga jihar Kaduna majalisa.
To ai matsayin majalisar jihar Kaduna majalisar tarayya akwai bambanci. Shi duk bai san wa'annan matsalolin da zai iya gane ma Abbas Tajuddin ya goge ko bai goge ba. To shi sa a ƙarƙashin wannan gaban mu a matsayin mu na 'yan jihar Kaduna kuma 'yan jam'iyyar APC mun tabbatar Abbas Tajuddin ya cancanta kuma ya cika duka wa'ansu ƙa'idodi wanda ya kamata a zaɓe shi. Kuma jam'iyyar APC kafin ma ta ɗauko shi ta yadda cewa a zaɓe shi, ta tabbatar sai ta yi bincike ya cika wa'annan ƙa'idodin a matsayin su na wa'anda suke ganin ya kamata a zaɓe shi. Ranar zaɓe su zaɓi mai girma Abbas Tajuddin a matsayin su na ɗan majalisa. Kuma a ƙarshe ina so akwai wata magana da yana ganin cewa cancantan ɗan majalisar da ya kira sunan shi daga Maiduguri, yana ganin shi ne ya cancanta ya zama shugaban majalisa. To mu a namu ma kuskure ne.
Honorable Ubaidillah Tati ikon Allah kenan, guda cikin magoya bayan jami'ar APC a jihar Kaduna, ke shafe kalaman tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari. Ko da su ma magoya bayan Sanata Barau Jibrin da suke fatan ya zama shugaban majalisar dattawa ta 10 sun haƙura da wancan mukami sun rungumi.
Kaddara ta wajen karɓan tayin da jam'iyyar APC ta musu na dan munka musu kujerar mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, kamar yadda za ku ji daga bakin Injiniya Musa Mujahid Zaitawa.
Ina amfani da wannan dama in miƙa godiyata ga Allah da al'ummar jihar Kano bisa addu'o'i da suka taya mu akan jajircewar da muka yi na neman wa Northwest makoma, wanda cikin ikon Allah a waɗanda muke alfahari da su, wanda muka jarraba suwaye suka dace mu sa su a gaba, muka sa Sanata Barau Jibrin a gaba. Cikin ƙudurar Ubangiji Allah ya sa muka yi nasara. Masu faɗaji a jam'iyyar APC suka zauna suka ba da haƙuri akan cewa lalle lalle an yadda ya cancanta, amma akwai maganar addini tana da tasiri saboda shugaban ƙasa da mataimaki sun fito daga addini guda ɗaya, wanda ya sa mutum na uku da zai zama a Najeriya dole sai ya ɗauko ɗaya ɓangaren addinin da a yi balansin. Kuma maka amince da wannan, amma da yarjejeniyar cewar Northwest sai ta samu wakilci na speakership wanda za a haɗa shi da Senate President. Shi ma Sanata Barau Jibrin ya mika wannan ƙudiri, Allah ya karɓa, wanda ya zaka shugabancin majalisar wakilai yana hannun Northwest. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara miƙa godiyarmu ga Sanata Bashir Garba Lado bisa jajircewarsa da neman goyon bayan tsofaffin sanatoci su 72 National Press Release domin goyon bayan wannan tafiya ta Sanata Barau Jibrin a matsayin Deputy Senate President da Akpabio. Kamar yadda kuka ga a baya, ƙungiyarmu ta kai masa ziyara, ta girmama shi, kuma ya karɓi wannan girman, ya jagoranci al'ummar jihar Kano, ya wakilci Sanata Barau Jibrin, ya wakilci Northwest wajen neman wa Northwest makoma a wajen wannan yaƙi na tabbatar wannan mukami da aka ba Sanata Barau Jibrin ya zo wannan shiya tamu. Kuma alhamdulillahi irin wayannan mutane su za mu sa a gaba wajen jajircewarsu da aljihunsu da lokacinsu da damammakin da suke hannunsu, wanda za su kwakulo mana abin da arewa za ta amfana, musamman jihar Kano da muke alfahari da ita. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen miƙa godiyanmu ga Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, shi ma bisa irin gudunmuwar da ya bamu kan wannan tafiya da yunkuri da muke na kai ga gaci. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mu miƙa godiyarmu ga ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas, akan shi ma ƙoƙarinsa da na tabbatar da cewar Barau Jibrin ya samu wannan dama da arewa za ta amfana. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mu miƙa godiyarmu ga Malam Ino Waya bisa shi ma ƙoƙarinsa da yake wajen tabbatar cewar Sanata Barau Jibrin ya samu wannan mukami, wanda yake amfani da kwakwalwarsa wajen connection da duk damammakin da Allah ya ara masa wajen tabbata, kamar yadda yawa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bada ofishinsa, ya bada dukiyarsa wajen tabbatar Asiwaju ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, guda cikin hadiman Sanata Barau Jibrin. Alfa Yusuf da ke kasuwar Tunawa da Sheikh Mahmud Gumi cewa ai Sanata Bola Ahmad Tinubu da kuma Sanata Malam Uba Sani za su ba mara kunya, duba da yadda suke samun addu'o'i daga wajen talakawa a wannan ƙasa. A daka tsammaci alheran abubuwa daga gare su a wannan gwamnati za su dafa a ranar 29 ga wannan wata.
Mu ƙara yi wa Allah godiya kuma mu ƙara yi wa al'ummar Najeriya godiya bisa yadda Allah ya taimake mu ya sa muka zaɓi gwamnati wadda in Allah ya so ya yarda ɗan Najeriya da ma baƙo sai ya yi godiya da kuma san barka bisa yadda Allah ya taimake mu muka miƙa wa Allah zaɓinsa.
Wacce alama kuka nuna?
Alhamdulillah, akwai alamu da dama da Allah ya taimake mu. Saboda haka shi shugaban da muka zaɓa, wanda muke masa laƙabi da Alhaji Ahmad Bala Tanimu, wanda muke masa da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, tare kuma da kaninsa a siyasar jihar Kaduna shine ainihin Daktan Aji Uba Sani, kuma uban kowa uban al'umma. Ina mai tabbatar maka wannan shugabanni da muka zaɓa, ina mai tabbatar maka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ba dan komai ba saboda ma mun roki Allah, Allah kai mana zaɓi na gari.
Amma sun nuna alamun cewa za su biya talaka haƙƙin da yi.
Alfarma ta Annabi Muhammadu, in Allah ya so ya yarda, sallallahu alaihi ta'ala wasallam, za su biya. Saboda haka duk abin da za a yi, babu habu, Allah muke miƙa wa al'amari, saboda mu ba mu iyawa, Allah shine mai iyawa. Saboda haka duk ko abin da ka bar wa Allah, Allah zai iya maka. Saboda haka ka ji abin da muke magana, mu muna magana ne saboda muna jin yan adawa yanda suke wa gwamnatin wani irin kallo ko suke mata wani irin fata. To in Allah ya so ya yarda, fatan zai tabbata a kansu, amma mu alkhairi za mu gani tare da al'ummar Najeriya.
Amma tun aka jo suna korafi kan irin makarrabai da suke ganin gwamnatocin na shirin tafiya da su.
To alhamdulillahi, ai mu ba za mu ce koyi ba, mu ba ma ja da Allah. Mu duk abin da za mu yi, na gaya maka, ba ma ja da Allah, amma mun baiwa Allah al'amarinsa. Mu dai fatan mu Allah ya sa ya zama wa'annan bayi na Allah da muka zaɓa su zama sallar samun zaman lafiyar ƙasa da ma makota baki ɗaya.
Ana ganin nasarar su ta dogara ne ga irin fadawan da suka yi ba.
To alhamdulillahi, wannan su suka faɗa ko kai ka faɗa a matsayin ka ɗan jarida, a matsayin mu na 'yan siyasa, amma mu muna gaya maka duk abin da aka ce Allah alƙalanci an gama, ba mai hukunci in ba Allah ba, kuma Allah ya mana hukunci ya zaɓa mana wannan shugabanni. Ina mai tabbatar maka mu fatan alkhairi muke musu da kuma kallo na in Allah ya yarda akwai nasara, kuma.
Akwai albarka a cikin wannan zaɓen da muka yi.
Babu gyare-gyare da kuka hango a tafiyar?
Gyara mun bar wa Allah, Allah shi zai mana gyara. Saboda haka duk inda shugaba aka zaɓe shi, al'umma suka bi shi da fata na gari lamiri, in Allah ya so ya yarda za ga an samu abin da ake buƙata. Amma duk mutumin da ya ce ya iya, wallahi bai iya ba. Saboda haka ai mai shi baya faɗa, kuma mai abun faɗi baya faɗa. Saboda haka muna gaya musu su yi haƙuri, adawa ba hauka bace.
Hakin ne aka fara korafi musamman kan yadda ɓangaren shugaban ƙasar da zai kama aiki ya nuna ra'ayi akan majalisar ƙasa.
To alhamdulillah, ai ka ga shi ya nuna bambanci tsakaninsa da mai girma tsohon shugaban ƙasa wanda zai bakar ga mulki.
Alfa Yusuf kenan da ke kasuwar tunawa da Sheikh Mahmud Gumi. Sai dai lamarin ba haka ki ba jihar Kano, domin ko wasu magoya bayan jami'ar NPP mai kwandon kayan marmari irin su Muzammil Ibrahim Lulu lekowa suka yi suna kira ga magoya bayan jami'ar APC mai alamar tsitsiya da su tabbatar sun tattara 'yan komatsansu da suka rage a madafun ikon jihar Kano, domin gwamna Abba Kabir Yusuf na nan tafe.
Ina sanar da gidan gwamnati da jami'an gwamnati da duk wani SA da kwamishinoni na gwamnatin jihar Kano da MD MD na jihar Kano da dukkanin wani mai mukami a jihar Kano, yau saura kwana 19 su far gidan gwamnati. Ya kamata su fara ɗaɗɗaura kayan su, ko da gida ma muna da jin labarin cewar sun ɗaɗɗaura kayan su.
To kotun ta gama yanke hukunci?
La da Allah ka daina mana wannan zance. Malam, abin da Allah ya riga ya rubuta ya tabbatar sai ya faru. Allah ya riga ya rubuta Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano. Babu yanda za ka yi, babu wata dabara za ka yi. Bari in gaya ma, mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ba dabararsa ce ta sa ya zama gwamnan jihar Kano ba. Babu naira ɗaya sa da ya sa ya zama talakan jihar Kano wanda ake mulka, wanda yake cikin ubeji. Ina tabbatar ma da ma'aikatan jihar Kano da 'yan fanshin jihar Kano da dukkanin jami'an jihar Kano wanda suke cikin jihar Kano, wanda suke masu son ci gaban jihar Kano, masu ƙaunar jihar Kano, su suka kawo Excellency Abba Kabir Yusuf.
Amma fa kar ka manta, gwamnatin jam'iyyar APC fa ta yi aiki matuƙa a jihar Kano, gashi na al'umma suna gani, suna taɓawa, kuma suna ji a jiki.
La mutane suna ji a jikin, domin har yau han gobe duk wani ma'aikacin jiha ba ba shi albashinsa ba. Kaga suna ji a jikin su, kuma daman gwamnati tana da tunanin su suka canja gwamnati, shi sa ake musu kobeji. Ku ƙara haƙuri. Ina ƴan fanshin mu na jihar Kano, ku yi haƙuri. Ina ma'aikatan jihar Kano, ku ƙara haƙuri. Ina malaman mu na jihar Kano, mutanen arziki, mutanen kirki, masu ƙaunar jihar Kano. Ina ciyaman Kano Santara Honorable Abdullahi Zubairu Abiya mai imani. Ina tabbatar ma a jihar Kano muna addu'a Allah ya aiko mana rabo.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan guda cikin ƙungiyar Kwankwasiya a jihar Kano. A can gefe guda kuwa, cibiyar bincike da kuma nazarin littattafan addinin Musulunci ce ta fassara wani littafi domin sauƙaƙa alƙalai aikin su da gwamnatin jihar Kano ta mallaki wasu daga cikin littattafan domin raba alƙalai da kuma lauyoyin jihar Kaduna na ganin sun samu sauƙin gudanar da aikin su. Shugaban hukumar da ke kula da harkokin addinai a jihar, Malam Tahir Umar Tahir, shi ya wakilci gwamna Malam Nasir Rufai wajen wannan taro yayin da ya jawabi kamar haka.
Ta santa murna na aikin da ta yi, wanda dama aikinta ne kuma ta yi, muna yaba musu akan haka a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna. Bayan wannan, mai girma gwamna da izinin shi, lokacin da aka kaddamar da littafin a bara, muka yi shawara cewa ga abin da muke tunani tare da tsohon Grand Kadi a wurin lancin mu saya ma alƙalan jihar Kaduna waɗannan littattafai, kuma alhamdulillah ya ce a sai musu duka, sannan kuma in Allah ya so zai zo ya ba da littattafan nan da kanshi. Wannan yasa abin ya ɗauki lokaci har harkar zaɓe ta zo, abubuwa dai ya zama ba zai iya ba. So ya ce in isar da fatan alherin shi ga alƙalan da ke na shari'a na jihar Kaduna da manyan manyan bakinmu da suka samu damar halarta wannan taro mai albarka, in kuma tabbatar da fatan alherin shi, kuma kamar yadda aka yi ta cuɗanya da aiki da mu'amala da shi na tsawon shekara 8, yana fatan kila ba za a rasa inda aka saba ma juna ba, a yafe ma juna kuma a ci gaba da bin shi da addu'a na fatan alheri da sabuwar rayuwa da zai fara a matsayin shi na Malam Nasiru. So bayan wannan, a mandate ɗinmu na ma'aikatar kula da harkokin addinai guda takwas, akwai alaka tsakaninmu da ofishin mai girma Grand Kadi na Shari'a Court of Appeal. So tunda muka zo office, na kakkaɓe wannan mandate ɗin namu, ina kallon kowane guda ɗaya ya za mu yi mai aiki da shi, kowane guda ɗaya me ya kamata mu yi a kan shi. A ƙarƙashin wannan ne muka ga ya kamata mu shirya wannan taron, muka nemi izinin mai girma gwamna Kuma ya ba mu go ahead. So ina so in tabbatar ma ofishin Grand Kadi cewa in Allah ya da ma'aikatar kula da harkokin addinai za ta ci gaba da mu'amala ko alaka tare da ofishin mai girma Grand Kadi wajen ƙarfafa muku gagarumin aikin da ke gaban ku. Kuma kowa ya san muhimmanci da girman da alkali yake da shi da mai shari'a yake da shi, muhimmancin da shari'a ta tanadar mashi da abin da mutane kallo. So muna fata Allah ta'ala ya kara muku basira, ya kara muku taimako, kuma mu a gwamnatance za mu ci gaba da alaka tare da ku wajen taimaka muku wajen sauƙaƙe nauyin da Allah ta'ala ya ɗora muku.
Malam Tahir Umar Tahir kenan, shugaban hukumar da ke kula da harkokin addinai a jihar Kaduna. Shi ma mai shari'a Ishaku Bello, tsohon babban alƙalin kotun tarayya da ke Abuja da kuma garan kadi na jihar Kaduna, Honorable Aminu Muhammad Danjuma, sun yi jawabi mai cike da tarihi a wajen wannan taro.
Da farko ina nuna murna da farin ciki na gayyata domin gabatar da keynote address a wannan taro mai albarka a wannan rana. Wannan taro domin gabatar da littafi mai matuƙar muhimmanci na fiqhul maliki, wato Alkawani al-Fiqhiyya, wanda aka fassara shi zuwa Turanci, The Canons of Islamic Jurisprudence, kuma Jami'ar Ahmadu Bello a ƙarƙashin wannan cibiya ta nazarin shari'ar Musulunci suka fassara ya zuwa harshen Turanci. Wannan kuma Bureau of Interfaith ta shirya wannan taro domin su ne suka wakilci mai girma gwamnan jiha na Kaduna a lokacin da aka kaddamar ranar 24 ga watan Satumba na shekarar da ta gabata. Mai girma shugaban zama, manyan baki, wannan santa ko kuma wannan cibiya ta nazarin shari'ar Musulunci da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria an kafa ta tun 1966 bisa ga ayyuka na nagarta na manyan magabatanmu waɗanda suka gabata, da amincewa da lamuncewa da sa hannun Gamji Ɗan Kware, wato Sardaunan Sokoto. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya gafarta musu a irin waɗannan ayyuka da suka yi a lokacin rayuwarsu. Daga cikin wato manufofi na kafa wannan cibiya akwai dukufa don yin research, yin bincike ga abin da ya shafi alaƙa da shige da fice na wato dokoki na shari'ar Musulunci da na gargajiya da kuma na zamani a nan Najeriya da sauran wato a ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya da kuma duk inda alaƙar haka take kaiwa. Daga ciki akwai bincike akan sababbin abubuwa waɗanda suka shafi shari'a kai tsaye domin samar masu mafita a lokacin da suka bayyana. Daga ciki akwai dukufa domin wato fassara manya-manyan littafai waɗanda za su taimaka ma alƙalai domin wanzar da adalci da isar da wato da sauke nauyin da aka ɗora masu na samar da mafita a tsakanin maƙarata ko kuma masu ƙara da suke a gabansu.
Muna alfahari da inda muka fito da irin ilimin da muka samu daidai gwargwadon iko. Wannan littafi yau da za a raba shi, ina roƙon arziki Allah ya sa a zauna a yi nazarin shi sosai yadda za a yi shari'u cikin adalci kuma bisa sani. Wannan yana da mahimmanci kwarai-kwarai da gaske. Na ga cewa rabon ya tsaya ga kan alƙalai na shari'a, so ina roƙo, ban ce a ba lauyoyi masu zama kansu ba, amma dai lauyoyi na Ministry of Justice wanda yake suna zuwa kotu suna yin shari'u, suna tsayawa akan shari'u wanda ya shafi al'umma, to ya kamata a kai library din su ma littafin ba za su kai a ba kowane lauya ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Su ma private lawyers din a sa ko a library din yadda za su iya zuwa su yi research saboda su gane gaskiyar magana da aje a taɓata ma alƙalai lokaci. Ina ƙorafin cewa Grand Kadi, wannan littafi, ina roƙo da ƙorafi mai kaifi cewa Honorable Grand Kadi tare da Chief Judge na Kaduna State ku yi ƙoƙarin in-house training akan wannan littafi, saboda a cikin gida ku fara nazarin ɓangare-ɓangare na littattafan nan.
Mai shari'a Ishaku Bello kenan, tsohon alkalin babban kotun tarayya da ke Abuja. Ita ko hukumar yaƙi da hanci da rashawa ta EFCC Cikano ta da tsohon ministan lantarki Injiniya Saleh Mamman a bisa zargin sa take da kifuwa akan wasu kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 22,000 da aka ware domin aikin samar da tashar lantarki a garin Mambila, wanda zuwa wannan lokaci babu aikin kuma babu su daga cikin kuɗaɗen da latilas hukumar yaƙi da hanci da rashawa ta EFCC ta damƙo shi domin ya zo ya bata bayanai ta yana waɗancan kuɗaɗe suka narke bayan kuma ba ga aiki a ƙasa ba. Yanzu haka dai Injiniya Saleh Mamman na can yana shan tatsa da kuma tsanin jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka maka ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.